Suna na Haruna Akarada daga First TV Hausa. A dangane da abin da ya shafi a jam'iyyar APC da kuma madafan iko da Bola Ahmed Tinubu ke rabawa a Najeriya, a ƙaramar hukumar Ungogo ta ci gaba da samun karuwa a birnin Kano na samun ƙarin mukamai na wato Alhaji Dr. Ɗanlami Hayyo, inda ya ƙarin samun tagomashi a wasu madafun iko na musamman. A ba za ku ji wato mutuwar sarki a bakina ba. Akwai ɗaya daga cikin wanda suke tare da shi Ɗanlami Hayyo a ita ƙaramar hukumar Ungogo a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, dangane da jin ta bakinsa da kuma irin wani irin a katafaren mukami ya samu dangane da a ci gaba da raba mukamai da Bola Ahmed Tinubu ya yi. A madadin ni Haruna Akarada, wannan shiri zan gabatar muku a wannan lokaci. Barka da zuwa.
Barka da Malam Haruna.
A to Malam Ibrahim, a me za a gaya mana dangane da wannan katafaren mukami da kuma jin daɗin ku na 'yan ƙaramar hukumar Ungogo a birnin Kano?
To alhamdulillah rabbil alamina, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Wato wannan da ka taɓo maganar Dr. Hayyo ya rabauta da mukami, ko in ce mun rabauta. Saboda haka wannan nasara ta Dr. Hayyo ba tashi bace shi kadai, tamu ce. Shi yasa na fara da godiya ga Allah madaukakin sarki da mun Allah madaukakin sarki mu ya bawa gaba ɗayan mu.
To kamar wani irin mukami ne a wannan lokaci?
Sannan Dr. Ɗanlami Hayyo ya rabauta da kujerar Education Secretary na FCT.
Wato birnin tarayya Abuja.
Birnin tarayya Abuja. Saboda haka kuma ba wani abu ba ne ya sa wannan duka abubuwan ya faru ne, Allah madaukakin sarki ya yi wa Dr. Hayyo ta silan gwaggo gwaggon alkhairi mai ɗakin mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Matan nan sun yi ma'amaloli da Hayyo tun daga aiki, ma'amala ta aiki, dukansu ma'aikatan gwamnati ne a makarantar BUK. Ɗanlami Hayyo ya yi aiki a ƙarƙashinta, ana ma'amala ta yaba da gaskiyarsa da aiki da lura da kuma wato ƙoƙarin sauke dukan nauyin da aka ɗora masa. Bawan Allah nan suka zo aka bashi chairman na SUBEB. A SUBEB ɗin nan da ya zo ba a taɓa sanin menene ma SUBEB ba. Da za ka bi titi, ko in ce da ka bi titi a baya ana tambaya menene SUBEB, menene, mutane ba su san me SUBEB ba. Amma sai zuwan Dr. Hayyo, yau Allah cikin ikonsa yaran da suke primary sun san hukumar SUBEB. Yaro ɗan shekara 5 zai gaya ma menene SUBEB.
To a ya ka kalli wannan bashi mukami na birnin tarayya Abuja da aka yi?
Zuwan Dr. Hayyo. To alhamdulillah, bashi mukami ai baka san wani abu ba, ba wai maganar ma karuwa ko wani abu.
Ƙaruwar da mutanen arewa za su yi da kuma mutanen jihar Kano.
Ai shi yasa na ɗauko ma labarin irin gudunmuwar da ya bayar a SUBEB. Akalla na san an gina makarantu da ba za in ba ban sani ba ko kai ko Dr. Hayyo ba zai gaya ma adadin makarantun da ya samar ba a dalilin zuwansa. An ɗebi malamai an ƙara musu yawa, an yi kaza, an zo da tsari na horar da su kansu ma'aikata a wannan hukuma ta SUBEB, an yi kaza, an yi kaza, an yi gine, an samar da cigaba kala kala, ba zai kirgu ba. Wai ina magana wai Ungogo ko wani a duka state, Kano state yawwa.
Ko a birnin Kano daban gaba ɗaya.
Sana ɓangare na siyasar Ɗanlami Hayyo ya taimaki mutane. Na sani ya ba da babura babura ya fi so uku ko so huɗu a sani na, ba wai ɗaya ba, a ya tara yau za a yi ɗaya, yau za a raba babura, wani lokaci ma a ƙara yi, wani lokaci ma a ƙara yi, akalla na san so uku.
Za a sake